Littafin Big Uncle kashi na 5. Iman ma dariya take yi domin wani lokacin ita kanta lamarin Ikhlas na bata dariya. Sun jima sosai a falo kafin suka miƙe dukansu suka fita, sai dai duk abin da suke yi hankalin Ikhlas baya kansu domin gaba ɗaya ta tafi da tunanin amaryar Uncle J, tana son sanin me take shiryawa Uncle ɗinta kuma me manufarta a kan shi. Har suka gama surutunsu suka dawo gida. Wannan kenan. Ikhlas, wai me ke damun ki ne? Naga tun ɗazu kin koma wata sukuku, ko dai duk abun rigimar naku ne ke da uncle naki? Cewar Imam tana dafa ta ganin yadda gaba ɗaya ta susuce. Ajiyar zuciya ta sauke cikin damuwa ta ce, Imam, akwai matsala ne a gidan Uncle J wallahi, shine abin da ya ɗaga min hankali. Matsala kuma? Iki? Kamar ya? Wace irin matsala? Ba za ki gane ba ne Iman, amma seriously nake gaya miki wannan zancen, wallahi akwai abin da ke faruwa ba daidai ba a gidan Uncle J, domin ni yanzu sam ban yarda da wannan matar tashi ba. Ido Imam ta waro cikin tsoro ta ce, Me yake faruwa kenan? Ba dai cutar da Uncle J take son yi ba? Ni ma dai ban shina ba wallahi Imam, na kasa fahimtar komai, amma ko menene zan gano kuma wallahi sai na dakatar da ita. Sam ba zan bari wani abin ya samu Uncle J ba, yadda ya tsaya wa rayuwarmu da ta iyayenmu, ni ma hakan zan tsaya masa wallahi, sai inda ƙarfina ya ƙare. Ta faɗa cikin taɓara kalamanta. Ta yaya Ikhlas, ya kike tunani za ki iya dakatar da ita akan ƙudurinta tun da ita ɗin matarsa ce? Imam ta tambaye ta cike da damuwa. Kallon Imam ta yi cikin yanayin tsiwarta, ta gyara zamanta sosai tare da zaro dukka manyan idanuwanta waje, kana ta ce, Ta hanyar komawa gidansa da zama. Ta hanyar komawa gidansa da zama kuma? Wallahi muddin ba alkhairi ya kawo ta rayuwar shi ba, ni kuwa sai na zame mata ciwon ido. Ikhlas, kar fa ki yi wannan gangancin domin ba ki san shirinta ba, kuma kika bari wani abun ya faru fa za a ce laifinki ne. Please ki bari mu gaya ma Mommy, ki bari mu gaya wa Mommy kawai ko kuma Aunty Mimi, kin ji? Sai su san matakin da za su ɗauka tun abun ma bai kwaɓe ba. No Imam, kar ki kuskura ki gaya wa wani daga cikin wannan magana da kike magana a kan shi ɗin, domin na yi shawara da ke ne kawai saboda ki san abin da yake faruwa sannan ki bani shawari. Me yasa za mu gaya musu bayan mun san ba ɗaukar abin za su yi da muhimmanci ba? Wallahi musamman Mommy cewa za ta yi shirme ne kawai da muke yi. Don Allah mu bar zancen nan tsakaninmu kin ji? Shikenan zan yi hakan. Amma yanzu ta yaya za ki koma gidan uncle ɗin wanda ya yi aure a cikin satin nan? Ya aka yi za ki koma gidan nasa ta yaya? Wannan kuma abu ne mai sauƙi. Kawai bara ki ga Mamma, ta faɗa tana miƙewa ta bar ɗakin. Kai tsaye bedroom ɗin ta nufa, ita ta same ta zaune tana linke kayanta. Mamma, linki kike yi ne? Eh, rigimammiya kawai. Yau kuma da wace tsiyar kika zo mini? Ta tambaya tana kallon ta. Baki ta turo ba kamar da gaske ta ce, Wannan amaryan ba wannan amaryan ce ba ta Uncle J da ya je da ni gidan shi? Yanzu shine fa ta ganni akan wai sai an bar ni a gidanta. Wai ita tana jin tsoro a gidan ita kaɗai, tana ji in ya fita kamar za a shigo a kama ta, kuma duka masu aikinta ba sa shigowa part ɗinta. Shine ya ce wai sai na je na zauna tare da ita, ni kuma na ƙi zama kawai na gudo abuna. Ta faɗa cike da taɓara tana wani cin magani kamar abin da ta faɗa ɗin da gaske ne. To fa ikon Allah, yanzu ke Ikhlas in banda kike mara tausayi yaushe ne mutum zai roƙi alfarman ki zauna da shi na ɗan wani lokaci ki gudo? Yanzu ko tausayinta ba za ki ji ba tunda kin san halin Jabir na son.
Na san ko da yana ƙasar ma ba lallai ba ne a ce ko da yaushe yana zama a gidan ɗin. Haba don Allah Ikilas, me haka? Zama a ƙasan kin san ba yi yake sosai ba, kuma ke ce abokiyar hiranta, kuma ai na ga kuna hutu balle ki ce school. Amma saboda shegiyar fitina irin naki kin ƙi zama kin gudo. Ni uwar me zan ƙulla miki iye? Baki ta ƙara turowa tana wani marmar da ido yadda ka san za ta ƙular da Mamma. Ai ko ta yi nasara. Cikin takaici Mamma ta kai wa bakinta mazga amma ba ta same ta ba ta goce. Rigimammiyar banza da wofi, da ni kike zancen wallahi. Bara ma ki ga, ta faɗa tana janyo wayarta. Contact ɗin Jafar ta shiga, yana ɗagawa ta ce, "Jafar, kana kusa ne?" "I Mamma." "To zo ina neman ka." Daga haka ta yanke wayar kana ta kalli Ikilas da ke zaune kamar munafuka ta ce, "Kin ga wallahi tun muna shaida juna da ni kike, ki tashi maza ki je ki ɗibi kayan da kike da buƙatansu ki wuce Jafar ya maida ki. Idan ba haka ba kuma wallahi yanzun nan zan kira Mimi na gaya mata kuma kin san abin da zai biyo baya yauwa." Cikin tsoro Ikilas ta kalli Mamma kamar da gaske jin an ce za a gaya wa Anty Mimi, domin duka yaran sun fi tsoronta a kan Anty Bilki ko Anty Firdausi, domin Anty Mimi ita ke cin uwar yaro ba ruwanta da girmanka, kai tsaye za ta mazge ka ta baka kashi abunta. Rau-rau ta yi da ido har da tara ƙwallon ƙarya. Kafin ta yi magana sai ga Jafar ya shigo bedroom ɗin. "Yauwa Jafar, don Allah maza ɗaukar ta ka kai min ita gidan Jabir yanzu ka ji ko?" "Ok Mamma, amma lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau, barni da ita kawai. Ka san 'yar taku zuma ce sai da wuta. Maza kai ta, ok mu je babyn ya je," ta faɗa cikin tsokana yana riƙo hannunta. Hakan suka fito falo, Mamma na biye da su a baya tana masifa har sai da suka zo suka bar falo tukunna. Kana Ikilas ta jiyo idonta tab da hawaye ta ce, "To kayan sakawa na fa?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "A'a ku je, ba uwar da za ki tsaya ɗauka salon wannan munafukin kawun naki ya dawo ya same ki ki ƙulla wani abun ko? Maza ku je, idan kin je shi Jabir ɗin ya nema miki wasu kayan sakawan kafin ki dawo." Haka Mamma ta raka ƙeyar Ikilas har aka shiga mota. Jafar sai da ta ga tafiyarsu tukunna ta dawo tana mita. Haba, ai Imam da ke kallon komai a window. Sai da ta kai kwance wurin dariya Mamma, domin wannan haƙilun da take yi dole ya ba wa mutum dariya. Ba ta san cewar duk plan ba ne. Ko da suka isa gidan J bayan har cikin falon gidan Jafar ya shiga, ya samu Salma zaune ita kaɗai tana chat a wayarta. Tana jin sallamar shi ta miƙe tsaye tana tarban shi, sai dai tana ganin Ikilas fara'anta ya ɗauke sam kamar bata taɓa yi ba, amma sam bata bari Jafar ya gane hakan ba. "Barka da yamma anty." Amma anty amarya, yauwa barka, ya gida? Lafiya ƙalau, ga 'yarku nan na kawo muku. Mamma ta ce na kawo ta, ni zan koma. To ba za ka zauna ba ko ruwa ka sha? A'a na gode, idan na dawo wani lokacin zan sha. Yana faɗar hakan ya fice abun shi. Dukansu suna tsaye har ya fice daga gidan gaba ɗaya, gate ya rufe kanshi kafin Salma ta ɗago tana yi wa Ikilas wani mugun kallo. Kana ta ce, "Ke uban wa ya mayar da ke wannan gidan ɗin? Ke ko kunya ma ba kya ji ne? Uban wanda ya tsargu," ta faɗa tana ɗauke kanta gefe. "Ke, ni za ki gaya ma haka? Ai ko zan ci ubanki a gidan nan wallahi." Ta yi maganar tare da kaiwa Ikilas mari, amma ta goce ta hanyar ɗaga tsalle ta haye kan kujera kamar wata kwaɗo tana hararan Salma. "Ni za ki ɗaga wa wannan hannun naki ki jibge ni? Tab lalle ƙwaƙwalwanki ina ga ta samu damuwa ne. Yanzu kawai sai na tsaya ki jibge ni? Ki jibgi banza. Ai ko Uncle J ne wannan hannun naki mai kama da bijimi kika buga masa, wallahi tallahi sai ya san cewa kin buge shi. Balle 'yar ficika, ha lalle ki sa ma zuciyanki ruwan sanyi."
Tana maganar tana wani jujjuya ido cike da tsiwa. Gaya idan gomarta za a haɗa maybe ba za su kai rabin Salma ba, amma duk da hakan girmanta baya tsorata ta. Wawura Salma ta kai mata domin ta yi mata shegen duka kafin J ɗin ya dawo, sai dai tana isa gare ta ta ƙara daka tsalle zuwa wata kujeran. A nan ta ƙara binta still ita ma ta ƙara dira a kan wata. Haka suka fara wasar tsere-tsere a falo tamkar wasu dawaki. Sam Ikilas ta ƙi bari Salma ta kama ta, ita kuwa ta ƙi haƙura da bibiyar ta, kuma sai kunna ta take yi Ikilas ɗin tana ihu, "Jama'a a kawo ɗauki, Bajima za ta kama mage, wayyo jama'a ga dorina nan da farautar kifi, ye kuma jama'a za a yi kisan kai a gidan angon amarya mai fyaɗe, wayyo ke da Allah ki tsaya, ihu wallahi idan kika suma a nan ba ruwana to, domin ruwa ko ruwa ba zan zuba miki ba, wannan irin nishi haka tabɗijan, lallai Uncle J ya ɗauko ruwan dafa kansa, wannan jibgegiya mai kama da giwa tana ƙara tsalle kamar za ta kamo ta." Cikin mugun takaici ita ma Salma ta tuma tsalle domin ta kama ta, amma ina, cikin rashin sa'a ta zame gijib ta yi wata irin faɗuwa sai da ta saki wani ƙara domin ba ƙaramin buguwa ta yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awai wai wai dorina ta faɗo dorina dorina. In banda abinki ina ke ina tuma tsalle sabida Allah, ga ki ba kaɗan ba. To ai wannan cinyar taki ma kaɗai ai ta kai ne ai, kuma cinyarki biyu ma ai ta kai Uncle J ɗin. Wai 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 gaskiya ne gaskiya ta, amma wallahi na tausaya ma Uncle J, ta faɗa tana wani marairaice fuska kamar tausayin gaskiya. Ga ta zamanta a kan tsinin kujera ta yi, ta ɗaura ƙafafuwa ɗaya a kan ɗaya. Sabuwar waƙa kawai ta tsira imama wannan matar uncle ɗin nata. Ido Salma ta rintse cikin baƙin ciki kalaman wannan yarinyar gare ta, domin ba a taɓa ci mata zarafi irin yadda Ikilas ta yi mata ba a yanzu ba. Gashi kuma ta yi wannan mummunar faɗuwar wanda tana da tabbacin ta ji rauni. Haka kuma take ta juyi a wajen. Ta jima a zaune a wajen gaba ɗaya tana jin kalaman Ikilas gare ta kafin ta miƙe da ƙyar ta ja ƙafa ta isa bedroom ɗinta ta mayar da ƙofar ta rufe. Zufewa ta yi a kan bed tana jin yadda ƙugunta ke mata azaba. Haka take ta juyi tana jin azabar na ƙaruwa kamar wadda ta karye. Ikilas kuwa tana ganin ta shige bedroom ɗinta ta sauko tana faɗar, muguwar banza, wato haka kawai sai na zauna ki jibge ni ko ki jibgi banza ko, tana ta magana ita kaɗai sai ka ce wanda ta zare. Wallahi ba dai ni ba wannan ba, kuma ina gidan nan zama daram sai na ga uwar da kike shirya wa Uncle J ɗina. Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta shiga gyara falo da suka hargitsa da kanta. Bayan ta gama gyarawa take ta ɗauro alwala a toilet ɗin da ke falo ta dawo, sai dai bayan ta fito ne ta duba ta ga ba abin da za ta sanya ta yi sallah domin kayan jikinta ba za su yi sallah ba tunda ƙananun kaya ne. Ɗan gajeren tsaki ta ja kafin ta buɗe wani bedroom da ta gani a falo, sai dai ba komai a ciki. Hakan ya sa ta haura inda ta ga Uncle J ɗin ya bi ɗazu. Tana shiga ta ga wani ɗangamemen falo wanda ya fi na ƙasa kyau da tsaruwa da komai, ga kuma ƙaton picture ɗinsa na Uncle J ɗin a ciki yana sanye da kayan ball. Yana jiki tamkar za a masa magana ya amsa yana murmushi, wanda ya ƙara fito da asalin kyawun shi mai matuƙar birgewa da ɗaukar hankalin mai kallon shi. Shagala ta yi da kallon picture ɗin shi sosai har ba ta san ta isa inda yake ba. Ta kai hannunta tana shafa daidai saitin bakin shi ɗan ƙarami da suke ɗauke da pink lips masu matuƙar birgewa. Ta jima tana shafa lips ɗin shi tana murmushi kafin ta taɓe fuska tunawa da yadda yake mata, sai kawai ta juya ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ta gani a falo.
Tana buɗewa wani irin daddaɗan ƙamshin turare ne ya zagaye ta, wanda ya sa sai da ta lumshe dara-daran idanuwanta kafin ta ƙarasa shiga cikin ɗakin tana ƙare masa kallo. Ya tsaru kam iya tsaruwa, komai akwai a ciki. Ganin mirror ɗakin cike da kayan shafe-shafe, haka ya sa ta yi tunanin akwai kayan sakawa a cikin bedroom ɗin. Cikin sauri ta nufi toilet domin ta watsa ruwa kafin ta yi sallah. Dama kayan jikinta sun yi uban zufa. Tana watsa ruwan kuwa na wasar ƙwarya da ta yi ita da Salma. Ganin ruwa yadda take so, bata tsaya komai ba ta je ta kunna wa kanta ruwa tun kafin ta cire kayan jikinta. Tana tsuli tana rawa tamkar mai shilalo a cikin ruwan sama. Ta jima tana yi cike da nishaɗi kafin ta cire komai nata, jikinta ta fara wankewa hankalinta kwance. Allah sarki, duka-duka ni ma naku a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Kai, ko ba komai fa yarinyar nan akwai kaya alaji. Alƙur'an akwai kaya. A ta dai ƙarama kan, amma abubuwa ba sun fara nuna. Anya Uncle J.